Kamar yadda dukkanin bayanai suka gama tabbata tare da bayyana ga al'ummar jihar Kano cewa a wannan Alhamis ne dai kotun kolin ƙasar nan za ta zauna domin fara sauraren shari'ar gwamnan Kano tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da kuma Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Kotun dai ta bayyana wato gwamna na jam'iyyar NNPP dai, wato Abba Kabir Yusuf, shine ya shigar da ƙara gaban kotun ƙolin, inda yake kalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ya tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wadda ta soke nasarar gwamna Abba Kabir Yusuf tare da bayyana Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. A zaman kotun da aka gudanar a yau Alhamis, mai shari'a John Okoro, wanda shine jagoran alkalan, ya buƙaci ɓangarorin da ke cikin shari'ar akan su samu matsaya kan ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafe tara waɗanda aka ɗaukaka ƙara a kai, wanda hukuncin da za a yanke kansa zai shafi sauran ƙorafe-ƙorafen guda takwas. Daga nan ne kuma aka cimma matsaya kan cewa ƙorafin da za a saurara shine wanda ake kalubalantar kasancewar gwamna Abba Kabir Yusuf ba dan jam'iyyar, wato ba dan jam'iyyar NNPP ba ne. A watan Nuwamba ne dai kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja, babban birnin tarayya, ta baiwa tsohon mataimakin gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma shine ɗan takarar jam'iyyar APC, nasara a hukuncin da ta yanke game da zaɓen gwamnan jihar Kano. Tun bayan hukuncin ake zaman ɗarɗar a jihar Kano, inda mutane suka riƙa fitowa suna zanga-zangar nuna adawa da hukuncin. A cikin watan Maris na 2023 ne dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato dai INEC, ta bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. To tun bayan kammala zaman kotun ne kuma, wato dai ƙarin bayanin da ake ta ƙoƙarin ji ko kuma sansani daga ɓangaren kotun shine shin yaushe kotun kolin za ta sanar da ranar da za ta yanke wannan hukunci, wato dai hukuncin ƙarshe kan shari'ar kujerar gwamnan Kano. To kotun dai ta bayyana cewa za ta sanar da ranar da za ta yanke wannan hukunci, wato dai hukuncin da zai zama shine ƙarshen magana dangane da takaddamar da ake kan kujerar gwamnan Kano tsakanin jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP zuwa nan gaba, kamar yadda kotun ta bayyana. To jim kaɗan bayan kammala fitowa daga zaman kotun ne kuma sai babban hadimi ga gwamnan Kano, wato Alhajiji na Goda, ya taɓa alli da mu, inda ya bayyana fatansa da kuma irin farin cikin da shi da magoya bayan su suke ciki dangane da wannan hukunci na kotu.
Muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman bisa kan addu'o'i da suke wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da mai girma jagoranmu, shugabanmu, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Al'ummar jihar Kano, wannan addu'o'i da kuke Allah ya karɓa. Muna tabbatar da cewa da ikon Allah da yadda Allah, Allah zai riƙe wa Abba kujerarsa, Allah zai tabbatar wa da Abba kujerarsa cikin ikonsa, cikin baiwarsa, cikin yaddarsa, domin jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf muka zaɓa. Al'ummar jihar Kano sun tabbatar, duniya ta tabbatar, ba a taɓa yin zaɓe ingantacce nagartacce wanda Turawa suke zakaran gwajin dafi da shi irin zaɓen da aka yi na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na'am, an yi zaman kotu a yau, an fara. Yaya kaya?
Muna gode wa Allah, muna gode wa su alƙalai, muna gode wa lauyoyi, muna gode wa al'umma, muna gode wa mutane inda suke ta'addu'o'i, muna yaba musu, kuma muna godewa da yadda Allah da ikon Allah. Abba shine gwamnan Kanan da aka zaɓa, kuma Abba shine zai tabbata da ikonsa da yaddarsa.
Hausawa kan ce Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake iya gane ta. Yau aka fara saurare, me kuke hasashe?
Muna yin kyakkyawan zato, muna kyakkyawan rija'i da ikon Allah da yaddarsa. Dama Abba aka zaɓa, kuma da ikon Allah, Allah Abba zai tabbatar wa da wannan kujera. Saboda ma haka muke kira da mai girma gwamnan jihar Kano bisa addu'o'i da al'umma suke yi. A yau ma al'umman nan sun tabbatar da cewa za su ci gaba da addu'a, kuma malam ya ba da addu'a wadda za a rinka karanta wani baiti wa ƙofa Kafa zalimi na anna walaisuwa ka rabbi la taqilna adadin aikasha 1111 da yadda Allah wani azzalimi, wani mugu, wani maciyin amanar siyasa, maciyin amanar al'umma ba zai, Allah ba zai kawo shi ya zo ci amanar al'umma ko yi abubuwan da ba su dace ba da ikon Allah da yaddarsa.
To su kuma magoya baya da ake cikin hali na tsammanin ji daga ɓangaren ku, ina saƙon ku gare su?
Su kwantar da hankali, su ci gaba da addu'a, a ci gaba da gode wa al'umma, a ci gaba da kuma yabawa bisa irin addu'o'i da Allah ya taimake mu al'umma suke taimana. Muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna so kuma mu amfani da wannan dama mu wani roƙo wa'annan 'yan kwangila wa'anda suke yin kwangila na constituency project ɗin nan na 'yan majalisu. Mai girma gwamna ya yi musu alkawari bisa kuma mutanen nan namu ne suna ci gaba da ayyuka. Mai girma gwamna, na tabbatar da cewa koken da kuka yi dukkanin hakkokinku, gwamna baya riƙe hakki, gwamna ba a zuwa sai an gaishe shi ko sai an kai masa gaisuwa ko sai an kai masa wani abu wanda zai ba da hakki na mutum. Mai girma gwamna, na tabbatar da cewa wannan hakki na 'yan kwangilolin nan nan ba da daɗewa ba za ku ji shi a hannunku, kuma in Allah ya so gwamna mai faɗa da cikawa ne, ya faɗa ya cika, magana ta ƙare.
Aka ce ba a yi tuya a manta da albasa ba, mun samu ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC a nan Kano, inda muka yi katarin samun Aminu Usman Ɗankwalliya na jam'iyyar APC daga can yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kade. To sai dai yana ɗauke ne shi da wasu kalamai da ke zama tamkar kishiyar wanda Alhajiji na Goda ya yi, inda yake ganin cewa zaman kotun da aka gudanar a Alhamis ɗin nan, wato dai baki ɗaya zaman ya riga ya gama nuna cewa nasara tana tare da su.
A baya sun tai mana ƙarya da sharri da mun yi magana Gawuna is coming ce mu sha magani, mu sha magani. To yanzu kaga su ne da shan magani kenan, saboda dokuwar da suke yi da jiki da suke fama da su. Akwai da baya wani yana ta magana cewar a wai ka a taba kuɗin gwamnati, ka waye Ganduje, ka taba kuɗin gwamnati. To mu ba za mu yi musu sharri ba, ba za mu yi musu ƙarya ba, gaskiya za mu gaya musu. Gawuna ya zo gari, Gawuna ya shigo cikin garin Kano, alfarma Annabi da Alkur'ani. Dan haka kowa ya shirya zai karɓi aiki na alkhairi ga raya ƙasa lungu da sako. Mu ba za mu tauye kuɗin ƙananan hukumomi ba. Nan kowa ya gane meye nasarar nan. Magana ce akan appeal na abu guda tara. Alƙali ba su dama, kotu ba ta da lokaci domin ƙarar da suka yi har guda tara, ɗaya ta kama da ta biyu, biyu ta kama da ta uku, uku ta kama da ta huɗu. Kaga abu ya zama wasan yara kenan. Shine kotu mai daraja ta duba ta ce to ita ba ta da lokacin za ta saurari wannan wasan yara da ake yi, ita shari'a take, hukunci take yi, a kawo mata hujja ƙwaya ɗaya da za ta tsaya kanta ta yi hukuncin da ya kamata. Ƙarshe dai sun yi magana akan appeal akan kotun da suka ƙuri'a ta bogi da suka zuba. Ƙuri'a ta bogi da suka zuba kuma lauyan INEC ya tashi ya faɗo ƙuri'a ba da gare su take ba, ƙuri'a ba da gare su take ba. To wannan nasara da Allah ya ba mu wajibi ne mu zo mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, kuma mu daɗa gaya wa yaran Madugu a matsayin su na makafi da suka ce su makafi ne ba sa kallon kowa, saboda so da yawa su biyayya ce a gaban su, ba sa bibiya abin da ya kamata, ba sa bibiya shari'a. Mu kuma kullum akan bibiya shari'a muke da kan gaya wa mabiya mu gaskiya muke da kuma nasarar da muka samu. Muga wajibi ne mu zo mu gode wa Allah kan nasarar da muka samu.
To anan muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto, sai a ci gaba da danna mana subscribe da kuma ƙoƙarin bibiyar mu a koda yaushe domin samun labarai gamsassu kuma da ɗumi su.